Allah sarki Maryam.
Na'am.
Wallahi ni na fi jin daɗi a kowane lokaci in na ganni tare da ke.
Ni ma haka.
To amma sai in ga kamar ba kya sakin jiki da ni, duk da shekaran jiya muka haɗu. Amma har yanzu kamar ba ki gama sakin jiki da ni ba wallahi.
Wallahi na damu da kai.
Ko? So amma irin yadda kike yi sai in ga ban jin daɗi wallahi, gaba ɗaya ban samun natsuwa da sukuni.
Kamar yaya?
To ake sake jiki in kin ganni ya kamata ki dinga fara aki wannan abun. Tun jiya nake cewa ki mun kiss ma har yanzu ya ƙi yiwuwa.
To, kiss kuma?
To ai tana ƙara danƙon soyayya, yana sa masoya su shaƙu yawan yin kiss.
Kar ka damu, Allah ya da lokaci na nan zuwa.
Da Allah?
In Allah ya
To wani irin lokaci sai yaushe?
Ka san dai yanzu rana ne ko? Bai kamata a ce yanayin yadda mutane ke wucewa ba, a ce wani abu ya shiga tsakanina da kai ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya. To bari ina nan har daren yayi, tunda dai ai ba sauri nake ba. An ce mahaƙurci mawadaci.
Ba damuwa, Allah ya kai mu daren.
Tunda na ga ga wani ɗan sabon kango a nan, in daren yayi na san abin da ya fi kiss ma za a iya mun.
Soyayyarki a zuci ban gajiya ba. Kunnuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, lafiya kake ta salati kamar ka zo masallaci?
Ba da kai ne ba. Har kina iya buɗe baki ki ce min kina firar saurayinki?
Ƙwarai da gaske.
To hakika lallai soyayyar ki ba soyayyar amana ba ce. Na baki yadda da amana, na ɗauke ki mai gaskiya da riƙon amana a cikin soyayya. Ashe ba haka ba ne?
Malam.
Kai kuma har kana da ƙwarin gwiwan gaya mata kalaman da ba su dace a kunnuwanta ba? Ina tsaye ina jin kutun ɗazu. Kana neman ka lalata rayuwarta.
Allah sarki.
To haka bai dace da kai ba. Ina ganin ka kamar mutumin kirki. Ga ka da kamala, to amma ta banza. Ke kuma kina cikin sahun wa'inda suka shiga cikin irin wannan halayen? Bai kamata, bai dace da ke ba. Kar ki manta mahaifinki mutumin kirki ne. Mahaifinki ba dattijan banza ba ne. Na tabbatar da cewa mahaifinki ya yarda da ni, ni ma na yarda da shi. Dalilin da yasa na nemi aurenki kenan, saboda yarda da halayenki da ɗabi'unki. Ashe a ɓoye kike da halaye na banza.
Malam, da ka zo kana ta wannan kalaman, kake ta wannan, ai da masallaci ka je ka hau mumbari ko in kai wa'azi hala za ka samu mabiya, ko kuma ka je bakin kasuwa inda ake taruwa sai ka tasa Qur'ani gaba sai ka ta karantawa kana fassara. Ina ga hakan zai ba wai ka zo nan kai ta wannan wani maganganu na soki burutsu da ba su da kai ba su da gindi ba. Zamani ya canza, duniya ta waye, yan mata irin mu suke nema. Ba zai yi kullum ka zo kana ce mata qala Allahu qala Rasulu ba.
Da Allah ya isa. Kana faɗin kalamanka ne kawai, amma na ɗauki ka mahaukaci saboda baka san addini ba, baka san kuma sharuɗa na soyayya ba, baka san haƙƙin mata akan maza ba, sa'annan baka san haƙƙin yar wani a kanka ba. Hakika na yi mamaki musamman a gare ki.
Kamar me?
Kar ki ce komai. Ban yi magana da ke ba. A halin yanzu ban da lokacin ki.
To ai kai ma ka san shi nake so.
Amma kar ki manta cewa fa saura sati ɗaya bikin mu.
To ina ruwana da sati ɗayan to.
Shi so tsuntsu ne, yana iya tashi da kan wannan ya koma kan wannan. Da haka ta gane kai gara ne, gabi ne, baka waye ba san.
Ƙwarai da gaske.
Yauwa, san ya tashi daga kanka ya dawo kaina. Ga wanda za a yi flexing, a je barbecue, a je Habil.
Mu je mu yi chilling ba.
To mu je Side Resort.
Tabbas abin da ake faɗa gaskiya ne akan wasu matan.
Me ake faɗa kaina?
Ban ji an ce komai akan ki ba. To amma kamar yadda na san halayen mata, yadda nake jin wasu halaye daban na mata. Mutumin da yake da mutunci, mutumin da ke da kima, mutumin kirki wanda ya zo domin ya raya rayuwarsu a cikin tarbiyya ta gari.
Bibiyan matan kake yi kenan. Bibiyan matan kake yi kenan.
A cikin tarbiyya ta gari. Amma kuma ba shi suke so ba, sun fi son wanda zai bata rayuwarsu, wanda zai kai su club, ya kai su duk inda ya zama ba.
To ai ni duk duniya ba abin da na fi so kamar club.
Yauwa, rayuwa ba nishaɗi ai ba ta yiwuwa. Baby, muna taɓata ma kanmu lokaci, dan Allah.
Mu je.
Dan Allah mu je 17. Sai an jima in ka gama wa'azinka ka gane sai ka samu masu ka dan samu mai jama baki sai ya jama baki, in ya so kai sai ka fassara, ka gane wa'azin zai fi tafiya daidai. Sai mun dawo. Da Allah ga ƙofar gidansu nan, ka dan janyo mana.
So sanadi ne. Ina son ki, ki gane.